'Yan uwa, huɗubanmu tana magana kan akhlaqu, shama'il, daba'il na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'o'in manzon Allah, halayensa, mu'amalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai yi koyi, zai yi koyi mai kyau, amma ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da koyin mutum ya kure ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi hasara, ya tabi. Menene zai sa mu ƙara karramawa da girmamawa da mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine sanin ɗabi'o'in manzon Allah da ayyuka ne da mu'amala ce. Saboda lokaci ya bayar wanda an kawo wani ƙarni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi Isra'i da shi, ya yi mi'raji da shi, tare da rakiyar mala'iku, wanda shine farkon wanda an ka fara hitar da takobi don a kare mutunci ne ga musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san abin da ya faru ga Zubairu bin Awwam don kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan da Allah ya ba kariya lokacin da mushrikan Makka suka yi ƙoƙarin ganin cewa su kama manzon Allah su yi mai abin da suka so su yi. Allah subhanahu wata'ala ya bashi kariya, ya hita garin Makka. Lokacin da Suraka ya bi shi, Allah ya bashi kariya. Can manzon nan ne. Manzon nan ne wanda ya shiga cikin kogon Hira, masu nema ne suna nema ne, yana ciki, Allah subhanahu wata'ala ya bashi kariya. Manzon nan ne wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zuwa suna kewaye gida ne, suna tsaro ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce mai wace su, wallahu ya'simuka minan nas. Shine manzon. Manzon nan ne wanda ya yi gina Handak ranar da an kai gwalalo, ranar da an ka kewaye Madina da gina, babu abinci, wahala ta yi wahala, sai gidan Abdullahi bin Jabir bin Abdullah. Manzon Allah ya yi addu'a, sahabbai suka ci suka raga, abinci na nan wanda yake. Manzon nan ne. Manzon nan ne wanda Larabawa sun kawa makirci, Larabawan Makka, mushrikan Makka da Banu Qainuqa da kuma Yahudawan Madina suka haɗa kai don su mai makirci, Allah ya tsare shi. Manzon nan ne wanda lokacin da aka hita yaƙin Badar, mutane 300 da ɗan wani abu, ga mutum 1000 da wani abu, babu makami, babu dawaki, babu garkuwar yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare abi ne kuma ya bashi nasara. Manzon nan ne da ya ta yaƙin Hunaini bayan an yi fatahu Makka, sahabbai suka yi ganin cewa suna da yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su, suka wace, suka bar manzon nan har yanzu shi ɗai da wasu ‘yan tsiraru kaɗan daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya koma ba shi kariya tare da kiransu, tsoro an ka ɗebe musu tsoro, suka dawo, aka zo aka yaƙi, aka ci nasara. Manzon nan ne har yanzu yaƙin Hunaini, yaƙin ya yi zahi, Allah ya ce ba kai ka jefa ba, ibi ƙasar ka jefa, ba kai ka jefa ba, mu ka jefa, saboda matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kahirai ka yi sun yi, Allah subhanahu wataala ya bashi kariya. Manzon nan ne wanda mala'ika Jibrilu aka aiko shi da buƙatar al'umma da aya Alƙur'ani, mala'iku su rakko shi kariya ko ina, sai an zo an kawo ta saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a zo a kawo mai. Amma ‘yan uwa, yau minal asaf, minal asaf, baƙin ciki, yau da manzon Allah aka siyasa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka zuwa ana faɗin abubuwan da aka so cikin social media. Wallahi, idan ba a taka ma waɗanda abubuwa burki ba, Musiba da bala'i da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, wallahi yanzu muka fara gani ne. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin ga da mun ka faɗi manzon Allah Allah ya yi shi, yanzu mutane su zo su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna ji muna gani, gaya har an kai ga ƙarshen lalacewa, wai wata ƙungiya, wasu mutanen banza da ba san ciwon kansu ba, wai wata ƙungiya wai ECOWAS, wai suna da doka, sun aiko da doka cewa wai duk wanda ya yi ɓatanci yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'ayi ne ne ya faɗi, ba za a hukunta shi ba. To idan musulmi suka lalace aka kai wanga abun, tashin hankali da bala'i wallahi babu mu fara gani ne ba. In dai muka yi wanga lalacewa, muka yarda da abin da suka yi, ba mu tashi tsaye muka yaƙi wanga abun ba, ba mu tashi tsaye muka yi maganin wanga matsala ba, kuma ba mu nuna kishinmu ba, muka nuna kwaɗai, duk gwamnan da bai tashi ya yi magana ya ba da kariya ga wanga bala'i ba, ba a ji baki ne ba, kai ka sani ba a faɗa ma, kai haramun ne gare ka, ka ɗauki ƙuri'a ka dangwala mai. Ko ko a'a, kana kallon wanda zai ɗaukar wani abu ya baka shi adda muhimmanci, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare ka ba. To ƙungiyar ECOWAS haka sun ka tayi yanzu, wanda kuna jin abin da ake yi ga mutanen Kano. Wannan gwamna na Kano ya ce mu ba mu yadda ba, mu musulmi ne, ba za mu yadda da wannan aiki ba. Kuma duk wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dokar da mun ka yi ita ce za ta ci gaba da aiki gare shi, wallahi ba za mu saba ba. To kowane gwamna muna jira ne mu ji haka da gare shi, don su gano cewa kuma babu goyon baya. Kuma min al'asaf, cikin baƙin cikin da muke ciki, kuma shugaban ƙasanmu kuma shi a shugaban ECOWAS ne, kuma shi ne adda Muslim Muslim, shi ne an ka zaɓa cikin tutar Muslim Muslim, amma kuma shi ne shugaban, kuma ƙarƙashin shi ne aka aiko wa doka cewa kowa na da ikon haɗin baki ne, albarkacin baki ne. Don haka kowace irin kama ana iya ma manzonmu, kowace irin kala ana iya yi ne, mutum na iya faɗin abin da ya ga dama, ya faɗi ɓatancin da ya ga dama, ba a yi mai komi. Kuma in an ka yadda da dokar, shi kenan. Da an yadda da dokar, shi kenan, sai a ta maganganun da aka ga dama. To ‘yan uwa, ku tashi tsaye da ƙarfinku da da'awarku. Abin ya fara wuce addu'a kawai. Ku tashi ku yi magana da bakunanku. Akwai abubuwa, gudunmuwar da kuka iya kawowa. Ku kawo ta da bakunanku, ku kawo ta da ƙarfinku, ku kawo ku da ilimin da Allah ya ba ku na yin rubuce-rubuce na mai da raddi ga duk wanda zai yi ɓatanci, ga duk wanda zai ba da goyon baya ga irin wannan doka ta lalaci. Ba za mu yarda ba, ba za mu amince ba, kuma muna yin baƙar addu'a. Muna yin baƙar addu'a ga duk mutumin da aka sa hannu ko kwaɗayi ko ya je yana jin daɗi lokacin da za a ci mutuncin annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku ji da kyau, ba mu yadda ba, kuma ba mu yadda, kuma ba mu amince ba, kuma ba mu amincewa, ba goyon baya, kuma ba mu ba ku goyon baya. Hasali ma, abin da kuka buƙata gare mu wanda ya burge ku, ba mu tare da ku gare shi, bisa ga wanga abu da kun ka zo muna da shi na taɓa mana addinin mu, annabin mu, ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba, ba za mu ba ku goyon baya ba. Yan uwa, wallahi wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wai kuna ganin waɗanda matsaloli da aka fama da su, bandits komi da sauransu da mi, ai ba bandits ba, bala'in da zai zuwa yanzu, bala'in da zai zuwa idan aka tabbatar da wanga, to kunne bai taɓa jin iri ne ba, bai taɓa ɗansowa cikin zuciyar ɗan adam ba, don kamun Allah lokacin da za a taɓa manzon Allah, kamun Allah bai da kyau. Kowa taɓa manzon Allah, sadda Allah zai kama shi, kamun bai da kyan kallo, kuma kamun bai da kyan ji, kamun bai da kyawun tunani. Don haka, ‘yan uwa, kun ji abin da ka faruwa, kuma kun ji halin da kuke ciki.
Kuma kun ji abin da wannan kahirar ƙungiya take ciki, wadda babu addini cikinta, babu nuhin addini cikinta, kuma ba son addini ko ƙyal na aiki. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah ya tarwatsa su yadda yaka tarwatsa ɗiyan kwaku. Allah ya tarwatsa su, ya yi musu guda-guda, ya hirgitar da su, ya hada su da tashi hankali. Tunanin ma a yi haka, duk wanda ya wanga tunanin, Allah ya ɗebe mai albarka. Godewa mu ga Allah subhanahu wa ta'ala irin baiwar da ya yi ga muminai lokacin da ya aiko musu annabi cikinsu ɗan uwansu. Ba aiko musu mala'ika ba, ba aljani an ka aiko musu ba, aka aiko musu ɗan uwansu ɗan Adam irinsu. Yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, yana tsarkake musu zuciyarsu daga duhun shirka. Sannan yana sanar da su littafin Allah, wanda kuma kahin haka suna cikin wata irin ɗemuwa da ɓata wadda ba san lokacin hita cikinta ba. Yan uwa, muna shaidun Allah shi ɗaya ake bauta mawa, wanda shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addini na gaskiya, ba don komi ba don ya rinjayar da addinin musulunci. Duk lokacin da haka tunanin ka kare addinin musulunci, to Allah ya yi alkawari zai rinjayar da addini ne. Kuma ko kun ga za a rinjaye ku, wallahi ku ji da kyau, lokaci zai zo za ku rinjaye su. Waɗanda turawan da kuka gani, yadda kun kasan sun zo sun ci Afirka da yaƙi, suna kama bayi, suna taya suna bautar da su, ko ku gani, ko mu gani, ko na bayan su gani, amma ina rantsuwa da zatin Allah sai an kamo su matsayin bayi sun zo Najeriya. Kuma Allah zai daga addinin ko mushrikai ba su so. Annabi Muhammad manzon Allah ne, wato bawan Allah ne, manzansa ne, wanda yake ya cika matsayi na ibada na ubudiyya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bauta ma Allah da kira ga Allah har lokacin da mutuwa ta zo mashi. Allah ka daɗa tsira ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda sun ka bi shi da kyautatawa har zuwa yinin sakamako. Ana yawan cewa waɗanda sun ka bi manzon Allah da kyautatawa har zuwa yinin sakamako. To kenan yana karantar da kai akwai waɗanda sun ka bi manzon Allah ba da kyautatawa ba. Yanzu wanda ya dawo yana ɓacin sahabban manzon Allah, ya bi manzon Allah da kyautatawa? Allah ya zaɓan mai su, ya yarda da su, ya tace mai su, ya miƙa mai su, amma kuma ka dawo kana zagin su, kuma kana tunanin kayi ka bi manzon Allah da kyautatawa. An ba shi mata, Allah ya zaɓe su, ya tace mai su, ya ba shi tsabtatattu, kuma ka dawo kana ɓacin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anya ka bi manzon Allah da kyautatawa? To duk wanda ya yi irin wannan bai bi manzon Allah da kyautatawa, don haka baya cikin irin wannan addu'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku yi koyi da irin ɗabi'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka su ne cikakku. Sannan ku sani cewa ku san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙera manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai ne na ɗabi'o'i waɗanda suka mafifita, sannan ku ɗibi kewa da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ku ɗebi kewa da yin sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne imanin ku zai ƙaru. Dole ne mutane su ɗauko sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su karanta, su ga wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don su san wane ne ma suka bi. Ƙarancin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo har wasu na shiga ba su san wane ne manzon Allah ba, suna yin maganganun da ba su dace ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne sai an koma waɗannan ɗabi'o'i. Idan muka yi haka, imanin ya ƙaru, sannan kuma ɗabi'o'inmu su tsarkaka, sannan ayyukanmu su cika cif. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi kowa cika halitta ga ladabi, sannan ya fi kowa kyauta, sannan ga sadauki mai hankuri bisa ga nau'i nau'i na cutarwa da aza, wato da jarabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi. Ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alƙur'an, an tambayi Aisha, menene ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Jumlatan Sai ta ce khulquhul Qur'an, ɗabi'an manzon Allah Qur'ani. Ka ce ka karanta Alqur'ani ka ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗabi'antu da irin ladabi, ku yi gaugawa zuwa ga kwaɗayi ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kada ku saurari wani mutum, girman wani mutum, kima ta yi, rawani ne, shiga ta yi, duk ta ba ku tsoro. Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda za ka bi idan bai kama hannunka ya aza ka ga turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙwace hannunka, ƙyale shi, ga halaka zai kai ka. Za a yi babu ka, ya halaka ka, ya halaka kai ne. Duk wanda Allah ya karrama ka, karrama abinka, ba a taɓa shahasiyar ɗan adam. Aikin mutum ya tsaya gare shi, ba ruwanka da abin da wa man fahar bil azamin ramimi fa innama faharul ladhi yabqi fahara bi nafsihi. Ba wai kai tawa kamar girman gidanku ba, ni dan kaza ne, ni dan sarauta ne, ni dan limamin kaza ne, ni dan mi kai. Wani girma kai ka bido tsakaninka da Ubangijinka? Kai wani girma ka bido tsakaninka da Ubangijinka, ba na gidanku ba. Tunda Allah subhanahu wataala bai tambayar dangi, bai tambayar sarauta, bai tambayar ku gidan malanci kake ko gidan jahilci, duk bai tambayar karen da an ka ware ka, kai dai abin da kai ka tambayar ka. Don haka kowane mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya bi ɗan makai ne girma da mutunci tsakani ne da Ubangiji ne. Ba ka yi alfahari da gidanku, ai ni ɗan gidan liman wane ne, to sai an kai ni ɗan gidan liman wane kake, ni ɗan gidan sarauta ne, to sai an kai mi, da an wuce sarauta sai mi, ni ɗan gidan masu kuɗi wane ne, to mai kuɗin ma na gidan naku ba labari ne haka ba, shi yanzu ma bai nan, labari ne ma haka ba, to sai an kai mi. Kai, ku biɗi girma tare da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda adda girma ga Allah shine wanda ya ji tsoron Allah, ba ruwan Allah da kai. Don haka abin da an naka ciki, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya shirya da kai. Annabi yana yawaita, wato yana taro waɗanda suke madaukaka, sannan yana sadar zumunta, yana kyautata ma maƙwabciya ne. Tir da mai kuɗin da ya kasa shiryawa da makwabci ne kuma makwabcin talaka. Amma in wangana da kuɗi, wangana da kuɗi, dama ana iya samun hasada wurin, dama ana iya samun laga'in ƙetace-ƙetace wurin. Amma dai talakawan Allah su zagaye ka, wai kuma a ce talaka na fushi da kai kuma kana da kuɗi, har ya kai ka hushi da su, ba su ka hushi da kai ba. Mi kai musu wanda ba za su iya hushin da kai ba? Ka taimake su. Lokacin da mata ta ba ta lahiya, ka ta yi asibiti, ka ɗauki nauyin iyalin nashi a nan gida, kuma ka kawo abinci ka ce a kula da su. Da yana jin yunwa, ka ɗauko abincin ka bashi. Lokacin da ɗiyanka ka sanya manyan suturori ga sallah, ɗiya ne su hito ba su yi ɗinkin ba, ka musu ɗinkin, ka yi ka gani in yana hushin da kai. Za ka duk lokacin da mai kuɗi ka hushi da talaka, to mai kuɗin adda laihi ba talakan ba, don shi talaka in dai an ka miƙa mai an kai ƙarshen matsala ta. Allah ya kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya azabtar da mutum. A mai shari'a gogon nan to wancan ne haka to ai wancan ne haka ku gyara shi.
Lokaci ya Lokaci ya yi. Ya tsaya ne. Ya tsaya ne.
Ai ko da an yanke don na ɗiba na gabai. Dan wa ai hankuri, ban san lokaci yayi ba. Lokacin yayi ko?